Matawalle ya ce zai kawar da matsalar tsaro zuwa ƙarshen 2024 a Najeriya. Afirka ta Kudu za ta hukunta 'yan ƙasarta da ke taimakawa Isra'ila yaƙi a Gaza. 'Yan bindiga sun koma karɓar giya a matsayin harajin noma a Taraba. Mutum fiye da 100 sun mutu sakamakon girgizar ƙasa mafi muni a China.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta fahimci girman ƙalubalen tsaron da ke gabanta tare da alƙawarin kawo ƙarshensa zuwa 2024. Gwamnatin ta ce a yanzu za a bi salon yaƙar 'yan bindiga da suka addabi ƙasar, musamman a yankin arewaci tun kafin su ƙaddamar da hari. Ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ne ya bayyana haka a hirarsa da BBC. 'Yan bindiga masu muggan makamai sun daɗe suna ta'adi a Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suke kashewa da yin garkuwa da dubban mutane, lamarin da ke haifar da fargaba ga matafiya da kuma hana yin noma a wasu yankuna. Wani rahoton kamfanin tsaro na Beacon Consulting a Najeriya ya ce sama da mutum 5,000 aka kashe a Najeriya daga watan Mayu da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya karɓi madafun iko. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi barazana kan 'yan ƙasarta da ke taimakawa Isra'ila yaƙi a Gaza da cewa za su fuskanci tuhuma a cikin gida, yayin da Shugaba Cyril Ramaphosa ya sake yin Allah wadai da rikicin yankin Falasɗinu a matsayin kisan ƙare dangi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce ta damu matuƙa da rahotannin da ke cewa wasu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu sun shiga rundunar sojin Isra'ila don yaƙi a Gaza ko kuma suna tunanin yin hakan. Ma'aikatar ta ce irin wannan mataki na iya taimakawa wajen keta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma aiwatar da wasu laifuka na ƙasa da ƙasa, don haka za a gurfanar da su a gaban kuliya a Afirka ta Kudu. Ba a fayyace adadin 'yan Afirka ta Kudu da ake tunanin sun shiga aikin sojin Isra'ila ba. A baya dai gwamnatin ƙasar ta ce hukumar tsaro ta farin kaya SSA tana bin diddigin waɗanda suka tafi Isra'ila. To a nan kuma 'yan bindiga sun koma karɓar giya a matsayin haraji daga manoma kafin su ba su damar girbe amfanin gona a ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke jihar Taraba. Wani babban ma'aikacin gwamnati a Jalingo wanda ya so a sakaye sunansa ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa ɓarayin sun tilasta masa sayen giyar da kuɗinta ya haura naira 200,000 kafin a bar shi ya girbe amfanin gonarsa. Ya ce harajin da 'yan fashin dajin suka ɗora ya fara daga naira 20,000 zuwa naira 100,000 da ya danganta da girman gonarka. Ƙauyukan da 'yan fashin dajin suka ɗorawa harajin sun haɗa da Baka da Kasakuru da Majowere da Digun da Yafori da Buzu da Dare da kuma Sakala. Wani mazaunin ƙaramar hukumar, Malam Ɗantala Bello, ya shaidawa Daily Trust cewa manoma sun saba biyan harajin ga 'yan fashin dajin kafin girbi. Wata majiya a yankin ta ce 'yan bindigar na aiki da masu bayanan sirri domin samun bayanai kan mutanen da ke zuwa girbin gonakinsu a yankin.
Inda ta ƙara da cewa ana ganin ɓarayin suna yawon su da dare da rana ɗauke da miyagun makamai. Aƙalla mutum 118 ne suka mutu a girgizar ƙasar da ƙarfinta ya kai maki 6.2 a ma'auni a daren Litinin a ƙasar China. Masu aikin ceto suna hanzarin nemo waɗanda suka rayu, sai dai matsanancin sanyin da ake yi na nufin suna samun ƙarancin lokacin gudanar da aikin ceton. Shugaban tawagar masu aikin ceton a Gansu ya faɗawa BBC cewa yanayin sanyin da ake yana da wuyar jurewa, kuma masu aikin ceto daga wasu sassan ƙasar da suke ba da gudunmawa za su fuskanci wahalar jurewa yanayin. Girgizar ƙasar ta Gansu ita ce mafi muni da ta afku a China cikin shekara 10, bayan girgizar da ta afku a 2010 wadda ta kashe kusan mutum 3,000. Wakiliyar BBC ta ce wasu bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mutane ke gujewa gidajensu da ke girgiza, kuma yawancin inda abin ya shafa yanayinsu ya canja. Wani bincike na Amurka ya ce girgizar ƙasar ta faru ne, kuma kafar yaɗa labaran China ta ce tuni aka tura jami'an ceto da masu kashe gobara wuraren da girgizar ta afkawa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Idan na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ne ke cewa da ku muni lafiya.